Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. A yau insha Allah za mu yi niche na wato viral motorcycle restoration. Wato shi wannan niche na viral motorcycle restoration niche ne da yake da matukar jan hankali, kuma yana samun miliyoyin mabiya makallata daga sassa daban-daban na faɗin duniya, musamman manya-manyan ƙasashe irin first world country kamar irin su UK da sauransu dai haka, su US. So wannan niche gaskiya yana da ƙarfi sosai saboda kasancewar yanayin yadda ake gudanar da shi yana da janyo hankali. Da haka yanzu idan muka shiga YouTube muka yi search, za mu ga irin niche nan kamar yadda kuke gani, wanda yana samun dubunnan makallata, har miliyoyi ma yana samu. Haka a shafin Facebook nan ma, idan muka duba shafin TikTok nan ma akwai su, wanda za ku ga gashi nan daban-daban, yana samun miliyoyin wato makallata a cikinsa. So wannan niche shine wanda za mu yi magana a kansa. Saboda haka baka buƙatar kashe ko sisi domin ƙirƙirar wannan niche. Kai dai kai ka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a yi. Sannan kada ka manta ka yi liking, kuma idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka yi sharing domin wasu masu amfana. To da farko dai abubuwan da ake buƙata ba su wuce guda uku zuwa huɗu ba. Na farko shine wato Chat GPT, wanda shi ma free ne. Sannan na biyu sai wato kamar Image FX ko Flow, wanda za ka yi generating na hoto, ko ma ba waɗannan biyun da ke yawan faɗa ba, Image FX ko Flow. To in kana da wani AI wanda yake ma generating na hoto idan ka bai prompt, to duka za ka yi amfani da shi. Abu na uku kuma sai Grok. Wato Grok shi ma AI ne wanda a kyauta kusan ake yin komai a cikinsa, duk da dai akwai tsari na free, amma na kyautar ma yana yi. Haka zalika sai application na editing kamar CapCut ko wani application dai wanda kake editing da shi. Duka waɗannan application duka a kyauta ake amfani da su. Kun ga kenan baka buƙatar kashe ko sisi wajen koyon wannan abin. Yanzu abin da ya rage ma kawai ka tsaya kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ka ga yadda za a yi. Abu na gaba, ko mu ce abu na farko, shine niche, okay, prompt, wanda prompt shine ginshiki wajen gudanar da dukkanin wasu abubuwa da kuke gani, musamman a ɓangaren wannan content da ake na AI kenan. Da haka zaka shiga browser ka ne wadda kake amfani da ita, sai ka shiga wajen rubutawa, sai ka rubuta aipromptingstore.com, sai ka rubuta. Da zarar ya buɗe, za ka prompt da yawa a ciki. To sai ka zo ɓangaren wannan "How to create viral motorcycle restoration video with AI", sai ka danna kansa. Da zarar ka danna, zai buɗe maka ciki kamar yadda kake gani. To ga bayani nan kamar yadda kuke gani cikin harshen Turanci. To ba wannan ne kama ba, abin da ya kama copy na prompt din. Wannan prompt din shine na farko wanda zaka danna sai kai copy ɗinsa. Da haka yanzu idan ka shigo, kawai sai ka shigo tun daga farkon sa, sai ka fara copy ɗinsa har sai ka je ƙarshen sa, za ka yi copy ɗinsa complete. Da zarar ka yi copy ɗinsa, sai ka shiga cikin Chat GPT, sai ka je ka bawa Chat GPT. Yanzu bayan mun yi copy ɗinsa, za mu fito, sai mu shigo cikin Chat GPT ɗinmu kamar yadda kuke gani. Misali, sai ka buɗe sabon page, sai ka zuba wannan prompt ɗin kamar haka, sai ka danna wannan alamar. Da zarar ka zuba, nan take zai fara maka generating na idea guda 10 ko fiye da haka, zai maka generating ɗinsu. A cikin prompt ɗin zaka iya zuba a note ɗinka, sai ka gyara shi wajen da aka ce idea guda 10. Idan kana son idea fiye da 10, sai ya baka fiye da 10. Idan guda ɗaya ma kake so, a cikin prompt ɗin dai akwai rubutun wanda gashi nan a nan za ku gani, to zai baka shi. Sai ka bi, sai ka gyaggyara ta yadda kada ya baka. Idan ma fiye da haka kake so, to zai iya baka. To yanzu anan sai ka duba ka gani kowanne. Misali wannan ASMR motorcycle restoration full rebuilding of red Ducati 1940 1994 from abandoned waye da waye. To wannan mashin ɗin kenan mai wannan sunan. Idan ba shi kake so ba, sai ka duba ga wani rebuilding of black BMW R kaza da kaza, gashi nan. Idan ba shi kake so ba, ga silver Honda waye da waye shi ma dai. Idan ba shi kake so ba, rebuilding of yellow Yamaha, gashi nan. To duka dai nan sunayen wasu mashina ne waɗanda suke tsofaffi, wanda wasu 19 kaza, wasu 19 kaza, wasu 17 kaza, haka dai zaka gansu. Idan duka nan ba su ma ba, sai ka koma, sai ka a cikin prompt din sai ka gyara ta yadda zai baka wasu, ko kuma ka ce ma next domin ya karo maka wasu. Saboda haka yanzu anan sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi, wanda kake so ka yi amfani da shi sai ka ɗauka. Yanzu misali na biyar, muna son wannan na biyar ɗin. Kawai abin da aka yi, sai ka yi reply da number 5, gashi nan, sai ka rubuta. Kana rubuta, nan take zai baka idea abin. Saboda haka misali mun ce number 5, sai mu sa Chat GPT. Muna sa masa, nan take zai fara mana generating na scene guda kusan suna da yawa. Saboda haka a cikin prompt ɗin zaka rage, zaka taƙaita. Na riga na pasting ne, ban gyara prompt ɗin na miyar da shi rubutu, na miyar da shi ya bani scene ɗin kaɗan ba. Saboda haka scene ɗin da zai bani akalla wani wanda taɓa aiki ne da shi, na haɗa wani bidiyo na kusan kimanin minti wajen 30 To shi yasa scene ɗin yake da yawa. To kuma tun daga wancan lokacin ban gyara shi ba. To za ku ga kusan guda 60 ne zai bani prompt ɗin. To amma idan bai fi bidiyon da kake so ka haɗa, bai fi irin sakan kuna ba haka, sakan kaza, sakan kaza, sakan 30, sakan 15, sakan 10, sakan waye. To a cikin nan ɗin ka a cikin wajen bayanin scene ɗin, idan ka tsaya ka duba prompt ɗin da kyau, akwai bayanin scene ɗin, gashi nan za ku gani. To anan in ka rubuta masa, in ka gyara shi a ciki, to in ya tashi baka prompt ɗin, zai baka daidai yanda ka shigar masa. Saboda in suna da yawa, wajen generating na hoton za ka ɗan sha wahala, amma kuma tunda abu ne da zai baka abin da kake so, babu wahala, kawai lokaci yake buƙata. To yanzu bayan kaya haka, abu na gaba sai ka koma cikin wannan shafin mai suna aipromptingstore.com, sai ka duba kai ƙasa, akwai video prompt na biyu kenan, wanda shine prompt na biyu. Prompt ɗin dama guda biyu ne. Sai ka zo sai kai copy ɗinsa kamar haka, shi ma kamar yadda kai na farkon nan, sai kai copy ɗinsa har zuwa ƙarshen sa kenan. Yawwa, bayan kai copy ɗinsa kamar haka, sai ka danna, sai ka dawo ka shiga cikin Chat GPT ɗinka, sai ka zo nan wurin, sai ka rubuta wannan prompt ɗin ko kai paste wannan prompt ɗin da ka kwafo. Shi amfanin wannan, idan kai paste ɗin, zai maka converting wannan prompt ɗin ne da aka baka, zai mayar maka su full scene wanda suke ɗauke da dukkanin bayanin komai da komai, zai zama maka da su. Da haka yanzu abu na gaba kawai sai ka danna wannan alamar. In ka danna, nan take zai zama maka scene, ya faɗaɗa maka hima, expanding ɗinsa ta yadda zai zama mai tsayi. Wanda idan muka duba a nan, za mu ga scene ɗin, kowane scene bai fi layi ɗaya ba. Misali gashi nan, misali scene 71 ɗin nan, gashi nan zai baka iya nan ne. To amma idan ka zama wannan prompt na biyun, shine zama expanding wannan scene ɗin, zai ƙara faɗaɗa ma shi ta yadda idan ka zo ka haɗa bidiyon ko ka ƙirƙiri hoton, zai zama hoton ya kasance ya ba da abin da ake so, ya ba da result da ake so. Saboda haka dan da ai na gaya muku scene ɗin da zai bani yana da yawa, ko za ku ga ya bani guda 20. To idan ka gama guda 20 ɗin, a yanayin tsarin prompt da aka shigar ma, an ce idan ya bada guda 20 ya tsaya. To idan ya baka guda 20, to kai kuma zaka iya gyarawa a cikin prompt, ka ce idan ya baka 10 ko idan ya baka 30 ya tsaya. To daga nan idan ka gama da su, sai ka ce part 2, to sai ya baka part 2, wasu guda 20 ɗin. Nan ma idan ka gama, sai ka ƙara cewa part 3, sai ya baka. To yanzu bayan ka gama generating waɗannan hotunan gabaki ɗaya ko scene ɗin nan gabaki ɗaya, abu na farko da an fara yi, sai mu kwafi scene 1, gashi nan. Sai mu kwafi scene 1 kamar yadda muke gani. Za mu yi kwafi ɗinsa duka kamar haka, sai mu yi kwafi ɗinsa. Bayan mun yi kwafi, sai mu fito, sai mu zo mu shiga browser mu ko wani application ko wani AI wanda muke generating na image, prompt image, kamar ImageFX nan ko labs.google.com, sai ka shige shi. Bayan ka yi sign up da Gmail ɗinka kamar yadda kake gani, to sai ka zo sai ka ga wannan wajen da aka rubuta settings ɗin nan, sai ka shiga, sai ka zaɓi ratio ɗin da kake buƙata. Idan a landscape kake son sa, idan a portrait kake son sa, to duka dai abin da kake son sa shi zaka danna. Misali idan a landscape ne, shine zai kasance a kwance kamar masu YouTube kenan. Idan a portrait ne, shine a tsaye kamar masu TikTok da kuma masu Facebook Reels. To shine dai da haka sai ka zaɓi wanda kake so. Misali mu yanzu bari mu zaɓi kawai wannan. To dan sannan sai ka dawo ɓangaren import ɗin, sai ka zo ka zuba wannan prompt ɗin naka da ka zuba, wato da kai copy ɗinsa, sai ka danna alaman nan. Daga nan zai fara maka generating na hoto. Da haka sai ka jira shi ya kammala. Da zarar ya kammala, zai baka hotuna guda huɗu kamar yadda aka saba. So amma bari gaskiya mu mai da shi landscape. Ok, landscape kawai, bari mu mai da shi landscape saboda muna so komai ya dan fito yadda ya kamata. Amma ya danganta da inda za ka yi amfani da bidiyon, idan a YouTube ne, idan a komai ne da ya gashi nan. To yanzu misali gashi wannan, sai ka zaɓa guda huɗu ne, sai ka zaɓi wanda kake so, sai ka zaɓa. Misali mun zaɓi wannan, sai mu danna download kamar yadda muke gani. Za mu danna download. Da zarar ka danna download, sai ka ɗan jira kaɗan, zai maka download akan wayarka. Ba dole sai akan wannan ImageFX ɗin ba, ko ina ne, in dai kana generating hoto to video, to za ka yi, ok, prompt to photo, to za ka yi amfani da shi. Yawwa, to yanzu sai ka ƙara komawa ChatGPT, sai ka kwafo prompt ɗinka na biyu, scene 2 kenan, sai mu yi copy ɗinsa. Mun yi copy ɗinsa, sai mu zo nan wurin, sai mu zo sai mu goge wannan. Idan muka goge shi, sai mu zuba sabon da muka yi copy, sai mu danna. Da zarar mun sa mun wannan, sai mu ɗan jira, sai mu ɗan jira shi har sai ya kammala, shi ma sai mu yi download ɗinsa. Da haka bari mu jira ya ƙarasa generating, sai mu ɗauko. Yawwa, kun ga nan ma sai ka zaɓi wani ɓangare kake so ko kuma wanne kake so. Misali bari mu ɗauki wannan, shi ma sai mu yi download ɗinsa kamar yadda muka yi na farko. To haka dai zaka bi duka dai, ka bi dai ka yi generating duka hotunan naka.
Guda kuma guda 100 ne ma in sun baka, haka za ka yi. Amma kai kanka idan za ka yi a wajen shigarwar a prompt ɗin, idan ka tsaya ka duba shi da kyau kafin ka zuba a ChatGPT, in ka kwafo shi daga aipromptingstore.com, in ka kwafo shi daga can, sai ka zuba shi a notepad ɗinka na wayarka misali, sai ka zo ka duba, sai ka gyara. In ka karanta za ka fahimci yadda abin yake, sai ka gyara duk inda baka so, ko kuma duk umarnin da kake so sai ka gyara shi. Baya da haka ma, idan ka ba ChatGPT in ma ya baka adadin yanda ko sun yawa, to sai ka ce takaita maka su misali, shi kuma zai takaita maka su zuwa yanda kake so. To bari shi ma ne ka ɗauko shi. So kun ga mu yanzu mun yi generating hotuna akalla sun kai guda 20 ma, scene 20, wanda idan muka ƙara cewa next zai ba mu next, wanda complete dai hotunan ba su zama complete ba idan ka haɗa bidiyo, har sai ka ƙarar da duka hotunan da scene ɗin da shi AI ɗin ya baka kenan. Kun ga kenan tun a wajen shigar da scene ɗin a nan za ka rubuta masa yadda kake so abin naka ya kasance. To ina fatan dai an fahimta. Yanzu dai za ka ci gaba da yin generating hotunan. So amma kada bidiyon namu ya tsayi, tunda nuna muku zan yi. Idan na nuna muku kuka riga kuka fahimta, shikenan. Ba wai lalle sai na je har ƙarshe ba, saboda zai yi tsayi, kuma gaskiya suna da yawa. Saboda ai na gaya muku na manta ban yi editing hoton ba ta yanda, okay, ban yi editing prompt ɗin ba ta yanda zan iya, wato ta yanda zan iya buƙatar kamar ya bani hotuna guda kamar guda biyar wanda za su fi daɗin yin practical a bidiyo ɗin da nke yi kenan. So sai na yi amfani da yawa haka. To wanda na muku bayanin da yanda abin yake. To yanzu a bar shi akalla a ce haka duka mun yi. To kai kuma zaka bi ka ƙara ne, ni kuma tunda gwada muku nake a baya, dole na ji har ƙarshe na yi complete. Misali a ce na gama waɗannan guda 20 ɗin ba, kuma na ƙara next ya ƙara bani. Yanzu misali in ce mar part 2, misali bari ku ga in ce mar part 2, misali in ce mar part 2 haka. To wasu 20 ɗin zai sake bani. Kun ga zai ɗora daga 21 har ya zuwa wajen 30 da wani abin haka dai, har mun je guda wajen 70 ɗin da na yi generating wani aiki da na yi da shi a baya. So da haka ina ƙara nanata muku ne saboda a fahimci abin. A cikin scene ɗin a nan za ka duba ka ga akwai inda na sa bayanin cewa ga adadin abin da zai bani, wanda na ga muku wani aiki ne a baya wanda na haɗa bidiyo na kusan mai mintuna sosai. To shi yasa kuka ga kuma da prompt ɗin da na sake muku amfani yanzu. To shi yasa, saboda haka a cikin prompt ɗin a nan za ka ce masa ga yanda kake so, sai ka cire number ce dama, sai ka cire daga misali ni a cikin ce prompt 70 da wani abin nake so, wanda shine da lissafa zan yi amfani da Grok mai sakan shida shida, shine bani adadin mintunan da nake buƙata. Ya na ce to guda kaza zai bani, guda adadi kaza ya ban. To kuma da shi nan ku amfani. Kun ga kenan kuma idan kun zo kun sa prompt ɗin, kafin ku sa sai ku duba a cikin sa akwai bayanin inda za ku ce kaza zai baku prompt ɗin, sai ya baku wannan adadin, sai ku zo ku yi kayan ku lafiya lau. To kun ga yanzu idan na cire part 3 shine final, in na cire part 3 zai ban na ƙarshe final. To in son samu ne duka sai na bi kowanne na je na generating hoto. To adadin da ka samu duka kai generating duka hoton da kake so. In ka gama, yanzu abu na gaba, yanzu a bar shi a mun gama tunda ba duka zan yi ba, so in ke nuna muku yadda ku fahimta. To yanzu abu na gaba kawai sai mu shigo cikin wato Grok ɗinmu, sai mu zo mu shiga Grok. Da zarar ka shiga Grok kamar haka, sai ka shiga nan wurin da aka rubuta create videos, sai ka shiga. Bayan ka shiga zai buɗo maka nan wurin, sai ka danna wannan alamar, sai ka zaɓi videos kamar yadda ake saba. Nan kuma wurin sai ka danna shi. Idan ka danna sai ka zaɓi abin da ka zaɓa a can, ratio da ka zaɓa a can shi ma sai ka zaɓe shi a nan. Sannan sai ka zo sai ka shiga nan wurin. In ka shiga kamar haka, sorry, in ka shiga sai ka ɗauko hotonka, ya ka fara ɗauko hotunan nan da ka yi generating a ImageFX ko kuma dai inda ka samu kai. Saboda haka hotunan za su buɗe a nan wurin kamar yadda kuke gani. Ga su dama guda huɗu kawai muka yi generating. Sai mu danna hoto na farko, sai mu zaɓa. Da zarar ya hau sai mu dawo ChatGPT ɗinmu, sai mu ɗauko scene na farko da muka fara samu. Scene na farko, bari mu duba, ga scene na farko, sai mu ɗauko shi kamar yadda kuke gani, sai mu copy prompt ɗin nan. Bayan ka yi copy prompt sai ka dawo sai ka sa a cikin Grok ɗin naka tare da hoton farko kenan. Gashi kamar haka, sai ka danna. Da zarar ka danna, to sai ka ɗan jira ka bashi lokaci, sai ka jira ka bashi lokaci, nan take zai fara maka creating hoto da wannan bidiyon. Amma ku sani Grok ke tunanin bai fi ka haɗa bidiyo guda 20 da shi ba, account na free kenan. Idan ya tsaya maka sai dai ka sauya Gmail, ka buɗe wani Gmail ɗin ko kuma ka ɗora wani Gmail ɗin, nan take za ka ƙara generating wasu bidiyon guda 20.
Haka yake, yana da limit gaskiya, saboda yanzu sun ɗan sa wannan ɗin, sai akwai tsarukan kuɗi a cikin iya sa bai fi kai 20 fa dai ko zuwa sama dai haka. To kun ga yanzu ga hotonmu na farko ya zama bidiyo ko? To sai ka danna nan wurin, sai ka yi download ɗinsa kamar yadda ake gani. Bayan ka yi download ɗinsa, sai ka koma, sai ka kwafo prompt na biyu, scene na biyu kenan. Sai ka kwafo, sai ka ɗauko, sai ka dawo Grok, sai ka ɗan yi back, ka ɗauko wannan hoton naka, hoto na biyu kenan. Sai mu ɗauko shi, ga hotonmu na biyu, sai mu ɗauko, sai mu samar wannan prompt ɗin, sai mu danna wannan alamar. Da zarar ka haka, sai ka jira, shi ma zai fara counting daga 1 ya je 100. To haka za ka bi kai ta yi har adadin hotunan da ka samar duka, haka za ka bi ka mayar da su wato bidiyo. Da haka za ka bi one by one ne, kowanne sai ka zamar da shi, sai ka zamar da shi bidiyon. Kuma wasu za su iya amfani ma da Grok wajen ƙirƙirar hotunan. To amma abin da ya sa ban fiye cewa kai tsaye amfani da Grok ɗin wajen ƙirƙirar hotunan ba, za ta idan ka je kai ƙirƙirar hotuna guda 20 kuma ka dawo ka ce ka creating bidiyo, kuma sai ka ga abin yaƙi, su ce ya ƙare, ka sa wani Gmail ɗin. Sannan kuma can ɗin ya fi Grok, kamar Image FX ya fi Grok quality na hoto, shi yasa muka fi amfani da shi a can ɗin. To ya ka zo nan gurin, sai ka yi download ɗin bidiyon ka na biyu kenan. Yawwa, sai mu ƙara koma Chat GPT, sai mu kwafo scene 3. Ai kamar yadda ake ga, sai mu kwafo scene 3. Ba mu kwafo scene 3, sai mu zo sai mu ɗora hoto na uku kamar yadda ake gani. Mun ɗora na ɗaya, na biyu, ga na uku, sai mu ɗora. To haka za ka bi ka ɗora dukkanin hotunonin da ka yi generating ɗinsu duka, sai ka bi ka ɗaɗɗora inda kana so ka ga abin naka ya zama full restoration, tun daga ɗaukowa mashin ɗin da wanke shi da sanja tayoyi da yi masa fenti da wannan sa masa inji da komai da komai har ya zuwa ƙarshe yanda za a hau mashin ɗin kawai sai dai hawa kai, har ma a kunna shi kaga yana yi, yana diri. To duka in dai ka sa complete, zai maka complete wannan aikin. To mu kuma yanda ke ayyukan suna son mu nuna muku ne, shi yasa kai tsaye muka yi muka ɗan dakatar da abin, ba mu yi duka hotunan gaba ki ɗaya ce mun yi complete ɗin sama, saboda bana so bidiyon ta yi tsayi sosai da sosai, shi yasa. Kuma idan na ce zan yi complete ɗin, to gaskiya ta yi tsayi sosai ta yadda za a gaji da kallon nata misali. So sai mu ɗauko hoto na ƙarshe. Mun ɗauko hoton mu na ƙarshe, sai mu samar shi ma, sai mu sa masa wannan ɗin, prompt ɗinsa. Yawwa, shi ma nan take zai generating hoton ka, ko mu ce zai generating bidiyo. Da haka yanzu sai ka jira shi ma dai ya kammala duka dai. Haka bi kai ko sun kai guda nawa ne, in dai kana so kai abin naka yanda ya kamata, to za ka bi duk one by one ne ka yi musu. Haka za ka yi. Da haka yanzu shi ma wannan zai je har wato ƙarshe, zai je 100. In ya je 100 kenan. Yawwa, da zarar ya gama ya je 100, sai ka zo nan wurin, sai ka danna download ɗin nan. Yawwa, sai ka yi download ɗinsa. To kai ma haka aka bi ka yi complete komai naka, za ka samu ka yi shi duka, za ka samar da hotunan. Bayan ka gama samar da hotunan ka da bidiyon ka, yanzu sai ka buɗe application ɗinka na editing. Ni ina amfani da CapCut ne. Za ka yi amfani da kowane application inda kana edit, inda na editing na bidiyo ne. Misali ga wanda suke amfani da CapCut, idan ka buɗe shi, sai ka zo sai ka zaɓo duka bidiyon da kai generating, ga su nan, misali 1, 2, 3, 4. Sannan sai ka danna add nan. Kana danna add, hotunan ka ko bidiyon ka za su fito kamar yadda kuke gani. So sai ka zo wannan ɗan tsakanin kowane bidiyon, sai ka taɓa kansa. Dan ka taɓa kansa, sai ka sa mix, sai ka sa mix. Abin da yasa ake sa mix ɗin shine zai yake nuna bidiyon duka kamar haɗa ake yin sa. Amma idan baka sa mix ɗin ba, to zai nuna ya bidiyon ya ƙare, wani ya shigo. Amma yanzu misali idan muka sa mix kamar haka, kun ga, za ku ga ba ma ka san lokacin da zai wuce ba, kamar an gama da can ne an shigo wani. Wannan ɗin yana ƙara wa bidiyon kyau sosai, yana ƙara zamar da shi kamar na gaske abin. To shi yasa muke amfani da wannan mix ɗin wajen haɗa bidiyon nan. Za ka zo ne duka har ƙarshe dai ka samu ka sassa kowanne duka. Za ka bi misali gashi kamar yadda kuke gani, duka ya ka bi ya ka sa Kowanne ka tabbatar ka sa misali. Yawwa. Sannan kada a manta, idan CapCut kake amfani da ita, akwai wannan abin a ƙarshe, kana cire shi. Saboda in baka cire shi kana ɗora a haka a Facebook ko TikTok ko YouTube, to yana bada matsala, matsalar copyright. So kenan ka haɗa abinka. Akwai sound akai, idan kana so kuma ka iya ɗora background music, sai ka je ka samo ta ka ɗora wanda take ba ta da copyright. Idan kuma haka kake so ka bar kayanka, sai ka ɗora. Yanzu wannan da a ce duka ne complete tun daga farkon scene ɗin har zuwa ƙarshen sa, to haka zan haɗa bidiyo na tsawon kusan minti wajen 20 ko 10 ko 15 ko sama da haka. Na haɗa kuma ne full restoration. Amma kasancewar gwada muku nake yi, yasa ban yi abin har ƙarshe ba, kasancewar kada abin ya ja lokaci sosai. Amma ko yanzu na san an fahimta. Kun ga tun daga aka ɗauko mashin a tsofan waje, aka zo aka fara wanke shi, aka fara cire mara wannan yanar, sannan aka ci gaba da wanke shi, haka dai har ya zuwa ayi komi filla filla, a ciccire, a gyara ya zama normal, sai hawa har fenti duk an canza mata. To duk haka abin yake. Sai ka shigo nan wurin, sai ka saita wato format ɗin da kake so bidiyon naka ya kasance. Daga nan sai ka danna export. Kana danna export, shikenan bidiyon ka zai exporting akan wayarka. Daga nan shikenan ka gama. To wannan shine yadda ake restoration, motorcycle restoration niche. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi liking, sannan a danna subscribe ga wanda ba su yi subscribe ba, kuma a yi sharing ma domin wasu masu amfana. Na gode.